نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 21 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 22 ga watan huɗu shekara ta 2022. Muna cikin darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine darasi na 21 a cikin waɗannan darussa. Muna karatu a cikin Suratul Qamar. Kafin farawa, wannan mai tambaya yana tambayar cewa ta ce mijinta ne ya rasu ya barta da 'ya'ya marayu ƙanana, kuma 'yan uwan mijin ba sa iya riƙe su. Bayan kwana 7 sai ta tafi Lagos yin bara. A can an fi kasuwa ke. Da haka yanzu abubuwa guda biyu suka haɗa. Abu na farko shine bata gama ta kaba ba, ta fita daga gidan mijinta, wanda kuma wannan haramun ne ta aikata. Da haka fitar da ta yi daga gidan miji bata gama takaba ba, ana yin takaba ne a inda mutum labarin rasuwar ya same shi. Da haka a nan shari'a ta tabbatar da cewa za ta zauna har zuwa lokacin da wannan adadin na wata 4 da kwana 10 ya cika, sannan za ta fita. To amma ita ta fita, kuma ba fitar ta tafi wani gari daban, ta rushe wannan takabar gaba ɗaya. Da haka ta yi aikata abin da yake haramun ne, ta yi saɓan Allah, ta yi zunubi. Da haka in za ta nema, larura ta zama dole sai ta nema, ta nema ta fita a gida, ta nema a inda take, tunda larura ce ta dole, wannan babu matsala. Za ta fita ta dawo, amma ta kwana a inda take ta kaba, amma ta tsallake ta tafi wani gari, to wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Abu na biyu kuma, ita kanta barar da take da ta je yi ɗin, barar tana ƙara mata, za ta ƙara mata ƙasƙanci ne a rayuwa da wulaƙanci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma babu wanda zai buɗe ma kanshi ƙofar roƙo da bara sai Allah ya buɗe mai ƙofar ƙasƙanci da wulaƙanci. Shi yasa duk wanda ya faɗa babu roƙo da bara, to babin wulaƙanci da ƙasƙanci ya tabbata akan shi, koda yana samu da yawa. Komai abin da yake samu a bara, koda ya fi mutane da yawa samu wayanda suka tsaya da ƙana'a suka riƙe mutuncinsu, to amma sai an ga ƙasƙanci a tattare da shi. Wannan alƙawari ne. Shi yasa a cikin hadisin manzon Allah ya ce abubuwa uku ina rantse muku da Allah akai. Daga ciki akwai wannan, cewa ba wanda zai buɗe ma kanshi ƙofar bara da roƙo sai Allah ya buɗe mai ƙofar ƙasƙanci da wulaƙanci. Da haka kina ƙara jefa kanki ne kenan a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Da haka bara ba ta cikin abin da mutum zai dogara da shi don ya ciyar da kanshi ko ya ciyar da 'ya'yan shi. Ana ƙara wulaƙanta da su ne da kuma ƙasƙantar da su.
Da haka sai ki zo ki nemi hanyar da ya kamata, ki nemi aiki ko ki nemi sana'a ko ki nemi wani abu da za ki iya yi ki kare mutuncinki da mutuncin 'ya'yanki. Wannan kuma ya ce mutum ne ya yi applying na Nigerian Air Force, kafin a zo final exam list ya fito sai ya buge wani ya mutu, aka yafe kuma kafara ta hau kanshi. Ya fara kafara ya yi 26 sai suna ya fito, zai tafi training kenan. Ya zai yi da azumi? Azumi yana nan, ba abin da zai same shi. Da aka ci gaba da training ɗinka, ka ci gaba da azumi. Da aka training baya cikin abubuwan da suke sauke ma mutum, suke ba shari'a take ba mutum uzuri na aje azumi a kai. Wannan baya ciki, kamar yadda ya gabata a kwanakin baya. Da haka wannan baya cikin uzuri na shari'a. Da haka sai ka dage, in ba za ka iya yin azumin ba, za ka iya yin haɗawa da training ba, sai ka ajiye, wata shekara ka sake yin apply. Ba azumin ne za ka ajiye na haƙƙin Allah ka ce sai shi sai wani lokaci, shi wannan ba za ka iya ajiyewa ba. Da haka sai ka aje wannan, wata shekara sai ka sake jarrabawa. In ka samu shi kenan a lokacin ba azumi a kanka. In baka yi ba, ka aje azumin, kuma aka sake zuwa ana ci gaba da training, Ramadan ya zo, shi ma sai ka aje azumin Ramadan din ka ci gaba da training, ko kuma ya za ka yi? In ba za ka iya haɗa tsakanin azumin da kuma training ba na soja ko na ɗan sanda, to bai cancanta ma ka zama sojan ba, ka haƙura da sojan kawai. Wannan kuma ya ce mutum ne aka ɗauke shi aikin ɗan sanda, amma kuma an zo a aikin da ake yi ana tattara cin hanci, ana rabawa in za a tashi aiki. Ya halatta ya karɓa ya yi ayyukan alkhairi da shi? Ana yin aikin alkhairi ne da dukiyar sharri? A shi alkhairi ba a yin shi sai da alkhairi. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. In dai lada kake so, to Allah ba zai karɓa ba sai abin da yake mai tsarki. Da haka wani aikin alkhairi ne zaka yi shine ba mu san aikin alkhairin da za a yi ba wanda shi za a yi da aikin da ba da dukiyar da ba ta mai tsarki ba. Da haka ita wannan dukiyar ta cin hanci asali a shari'a sunanta haramun. Da haka haramun ce tsantsa, najasa ce. In ka ɗauko ta, wani aiki ne za ka yi ta ya mai da ita na alkhairi? Ba aikin da za ka yi ya mai da ita. In ka ci, ka ci haram. In ka yi aiki da ita, ka yi aiki da haram. Duk abin da ka yi, in ka sa tufafi da ita, ka sa haramun. In ka hau abin hawa da ita, ka hau haramun. Duk abin da ka yi haramun ka yi. Da haka ba abin da za ka yi mata ta wanke, ta tsarkake. Haka abin da za ka yi kawai shine ka guje ta, shine kawai mafita. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Wannan ma ba mushtabihat ba ne, zahiri ne, ka san cin hanci ne, kuma cin hanci kowa ya san haramun ne. Ma'lumun min ad-dini bid-darura ne wannan. Da aka bai buƙatar wani tawili da zaka buɗe ma kanka ƙofa ka fara karɓa kai aikin alheri. Wata ran shedan zai ce ma in ka ci matan da baka da kuɗi aikin alheri ne, akwai lada. Daga nan zaka koma kai kake ƙoƙarin ma a tattaro kuɗin a kawo. Haka ba wata hanya da za ta buɗe maka ya halatta maka karɓa. In baka da hannu a karɓowa, to ka bar waɗanda suka karɓo su can su je su san yadda za su yi da abinsu. Su san cewa wannan yana daga cikin amfanin ka kai a matsayinka na musulmi a irin wannan wurin. In an zo da abin da yake ya saba ma shari'a, a san cewa wannan musulmi baya ta'amuli da irin wannan.
To wannan yana daga cikin mafi ƙarancin amfanin da za ka yi a irin wannan wuraren. Amma inda za ka je ka zama wai ka a ce baka karɓa ba, bari ka karɓa, in ma zubarwa za ka yi, karɓan kanshi buɗe wata ƙofa ne na ɗaukan abin da ba da mahimmanci ba. Shi kanshi ka karɓan ka je ka zubar ko ka yar ko ka ƙona, shi kanshi ba ka yi ma musulunci adalci ba. Domin kai ka je a matsayin wakili ne na musulunci, dan da za a kore ka zuwa za ka yi ka zo masallaci kana kucewa dan an ga kai musulmi ne, dan an ga kana sallah aka kore ka. To a aikace ma a rinka ganin cewa dan an ga kai musulmi din ne kana yin abubuwan musuluncin wanda musulunci bai yadda ba, ba yadda za a yi ka aikata. To wannan shine wakilcin musuluncin, ba sai an kore ka ba za ka tuna kai musulmi ne ka dawo kana kukan cewa an tsane ka saboda musulunci ne. A kore ka saboda riƙo da musuluncin a aikin shine yafi maka amfani. Wallahu alam. Darasin da ya gabata mun tsaya a aya ta 12 ko za mu tashi akan aya ta 13. Za mu kwanta daga aya ta 9. Kadzabat qaumun
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركنا آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce kadzabat qablahum qaumun nuh. Mun karanta waɗannan ayoyin a darasin da ya gabata. Mun ji irin yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya mu'amalanci waɗannan mutanen da kuma yanda suka mu'amalance shi. Kuma mun ji wannan gabar da muka shigo a wannan surar gaba ce wadda take magana akan tsauratarwa da gargaɗi ga mushrikai da suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kawo labaran annabawa da kuma yanda aka ƙaryata annabawan da kuma irin hukuncin da Allah ya yi, saboda su ma ya zama musu darasi da gargaɗi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake maimaita fa kaifa kana azabi wa nuzur a tsakanin ayoyin gaba ɗaya. Kafin mutanen da suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sune Qurayshawa da suka ce da suka ƙaryata shi da wannan hadisar da ta faru, Allah ya ce wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum. Sai Allah ya ce kafin su mutanen Annabi Nuhu alaihi salam sun ƙaryata. Wa suka ƙaryata? Fa kadzabu abdana. Allah ya ce sun ƙaryata bawan mu Annabi Nuhu alaihi salam. Wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne shi. Wasdujir, kuma suka rinka tsawatar mai suna tsoratar da shi. Mun ji ayoyin da suka nuna mana irin abubuwan da suke faɗa mai na tsoratarwa. Fada'a rabbahu, sai ya roƙi ubangijin shi yayi addu'a. Shi ma mun ji irin addu'o'in da Annabi Nuhu alaihi salam yayi a wannan gabar da yadda ya roƙi Allah ya ce anni maghlubun fantasir, ya Allah an yi galaba a kaina, mana na yi iya abin da zan yi an kuma ƙiyarda da ni an ƙi yin imani. Fantasir, ya Allah ka kawo min agaji, ka kawo min taimako. Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir. Kenan Allah ya karɓa addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam kaman yanda ya gabata a baya.
Fastajaba lahu rabbuhu, Allah ya karɓa mai addu'ar shi, ya karɓi kiran da yayi. Da haka kai tsaye sai Allah ya ce fa fatahna abwabas sama, sai muka buɗe ƙofofin sama bima'in munhamir, da wani irin ruwa mai kwarara, ruwa da yake zuba daga sama kai tsaye. Wa fajjarna al-arda uyunan, muka ɓaɓɓalle idanun ruwa na ƙasa, su ma suka zama faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwa ya zo ya haɗu akan wani al'amari da Allah ya ƙaddara. Mun ji ma'anonin ayar guda biyu, cewa al'amarin da Allah ya ƙaddara shine halakar da mutanen Annabi Nuhu, ko kuma ala amrin qad qudir, akan al'amarin da Allah ya ƙaddara gwargwadon shi, ma'ana adadin ruwan saman da kuma adadin ruwan ƙasan ya zama daidai da daidai, yawan ruwan saman bai fi na ƙasan ba, na ƙasan kuma bai fi na saman ba, wanda shine malamai suka fassara ma'anar ala amrin qad qudir. Bayan wannan ruwan ya gama sauka ya mamaye ko'ina, Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, sai muka ɗauke shi, shi aka kawo zamiri, zamirin yana komawa zuwa ga shi Annabi Nuhu alaihi salam, cewa mun ɗauke shi ala zati alwahin, ma'anar shi ala safinatin zati alwahin wa dusur, mun ɗauke shi akan wani jirgin ruwa. Wannan jirgin ruwan yana da alwah. Alwah su ne waɗannan me ake ce mai, katakon da ake jan ruwa da shi. Katakon da ake jan ruwa da shi su ne alwah ɗin. Wayannan su ne abin tuƙin da ake yin tuƙi da su. Da haka mun ɗauke shi akan jirgin ruwa wanda yake da katakwaye da ake tuƙawa, wa dusur, kuma yana da dusur. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da dusur su ne masamir, ƙusoshi da aka bubbuga katako aka hahhaɗa da shi. Bana an yi amfani da katako, sannan kuma an yi amfani da ƙusa wurin haɗe katakwayen a samar da wannan jirgin ruwan. Waɗansu kuma suka ce dusur ɗin abin da ake nufi shine sadrus safina, shine gaban jirgin ruwan, wannan wurin da yake tunkuɗar ruwa yana bugun ruwa ta gaba, wannan shine dusur ɗin. Ma'ana dai Allah maɗaukacin sarki ya faɗi wasu sifofi ne na jirgin ruwan, amma dai abin da ake nufi ana nufin jirgin ruwan gaba ɗaya. Mun ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam akan wani jirgin ruwa wanda jirgin ruwan yana ɗauke da abubuwan tuƙawa, katakwaye da ake tuƙa jirgin ruwan da shi, sannan yana ɗauke da dusur. An yi amfani da ƙusoshi wurin kafa shi, ko kuma yana ɗauke da gaba wanda yake tunkuɗa ruwa wurin tafiya. Da haka shine ala zati alwahin wa dusur. Sai Allah ya ce tajri, ita wannan jirgin ruwan tana tafiya ne bi a'yunina, da kulawanmu da tsaronmu. Allah ya kawo cewa bi a'yunina, da idanunmu. An yi amfani da idanu domin a nuna kulawa da ba da kariya da tsaro. Amma abin da yake nunawa cewa Allah ya sifantu da sifar ido, cewa Allah yana da ido, domin ya faɗi abin da yake da shi kinaya akan abin da yake nuni na kulawa da kuma tsaron. An ce na sa ido akan kaza, ma'ana ina kulawa da shi, ina bashi tsaro, shine ma'anar sa ido. To idan aka ce sa ido, Allah ya ce bi a'ayunina, abu na farko da za mu iya fa'idantuwa a nan shine Allah yana da ido, domin ba a faɗan abin da ba a da shi, ba a faɗan abin da ba a da shi. Mutum ba zai zo ya ce ina tare da kai da bindi na ba. Me yasa? Saboda ba shi da bindi. Amma zai ce ina tare da kai da hannuna, zan sa maka hannu. Saboda me? Saboda yana da hannu. Zai ce ina sa maka ido. Saboda me? Saboda yana da ido. Da haka duk abin da aka faɗa yana tabbatar da cewa akwai sifar, ko da ma'anar abin da ake nufi ana nufin kinaya ne akan wani abu. Cewa in an fassara shi da cewa a ayunina bi ri'ayatina wa hifdhina, baya nuna cewa ta'wili ne aka yi ma ayar ko kuma aka yi ma sifar zuwa wata ma'ana daban. Ma'ana sifar ido tana nan, Allah yana da ita. Mun yadda Allah yana da ido saboda ya ce yana da ido, amma yaya idan Allah yake ba mu sani ba, saboda Allah bai faɗa mana yadda idan yake ba. Amma imani da cewa yana da ido wajibi ne mu yi imani da shi, domin ba za mu kora abin da Allah ya tabbatar ba, domin shi ne ya fi kowa sanin kanshi. Da haka Allah ya ce tajri bi a'yunina, wannan jirgin ruwan tana gudana Da kulawanmu da kuma tsaronmu, da kulawar Allah da tsaron Allah, da haka ba za ta nitse ba, ba za ta ɓalle ba, ba za ta lalacewa ba, saboda wanda yake kulawa da ita shine Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah ya ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Wannan abin da ya faru sakamako ne liman kana kufir, ga wanda aka kafirce mishi. Waɗansu malamai suka ce ana nufin Annabi Nuhu. Mana Allah ya saukar da wannan ruwan ne daga sama da ƙasa, ya halakar da mutanen saboda ya zama ya saka ma Annabi Nuhu da aka kafirce ma, shine jaza'an liman kana kufir. Waɗansu kuma suka ce a'a, kafir Allah ake nufi, jaza'an liman kana kufir sakamako ne ga wanda aka kafirce ma, mana Allah aka kafirce ma, shi kuma sai ya saukar da wannan sakamakon. Duka dai yana komawa zuwa ga kafirce ma Allah. Wanda ya kafirce ma annabin Allah to ya kafirce ma Allah, wanda kuma ya kafirce ma Allah ya kafirce ma annabin Allah. Da haka duka jaza'an liman kana kufir zai ɗauki wayannan ma'anonin gaba ɗaya. Kenan a nan Allah ya faɗa mana dalilin saukar da wannan azabar bayan addu'ar da Annabi Nuhu yayi, to kuma wannan uƙubar ta zo ne jaza'an, sakamako na kafircewa da waɗannan mutanen suka yi. Da haka kuma da kuke kafirce ma manzon Allah, kuna ƙaryata abin da ya zo da shi na aya cewa iqtarabatis sa'atu wa inshaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu. Allah ya ce to ga irin sakamakon da yake ma waɗanda suka yi irin wannan aikin da kuka aikata. Shine ma'anar jaza'an liman kana kufir. Sai Allah ya ce wala qad taraknaha aya. Allah ya ce haƙiƙa mun bar wannan ya zama aya, ya zama wata alama, wata aya daga cikin ayoyi ga mutanen da za su zo daga baya, su ma su ɗauki darasi, su ɗauki aya. A nan da aka ce wala qad taraknaha, haƙiƙa mun barta ta zama aya. Me ake nufi da cewa an batta ta zama aya? Me aka bari ta zama aya ɗin? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Magana ta farko suka ce abin da ake nufi wala qad taraknaha aya, ana nufin azabar ita da Allah ya saukar, halakar da mutanen Annabi Nuhu da Allah ya yi, da azabar da ya saukar musu ta ruwa daga sama da ƙasa. Allah ya ce mun bar wannan halakarwan ne ta zama aya. Da haka duk wanda ya gani zai tabbatar da cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai abin bauta wanda ya cancanta a bauta mai, kuma dole a yi imani da abin da ya aiko na manzanni. Sai ya zama wala qad taraknaha aya, ana nufin halakar da mutanen shi ake nufi a matsayin aya, wanda wannan kuma ayoyi da yawa sun zo suna nuni akan haka, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa qauma nuhin lamma kadzabu ar-rusula aghraqnahum waja'alnahum lin-nasi aya. Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu lokacin da suka ƙaryata manzanni, a nan sun ƙaryata Annabi Nuhu, sai Allah ya ce sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya, saboda ƙaryata manzo ɗaya ƙaryata dukkanin manzanni ne gaba ɗaya. Da haka Allah ya ce lamma kadzabu rusul, lokacin da suka ƙaryata annabawa da manzanni gaba ɗaya, aghraqnahum, sai muka nitsar da su a cikin tufana, waja'alnahum lin-nasi aya, sai muka sanya su suka zama aya ga mutane. Shi yasa sai suka ce a nan walaqad taraknaha aya, ana nufin halakar da mutanen da Allah yayi shine ya zama aya ga waɗanda za su zo daga baya. A wani wurin ma Allah madaukakin sarki yana cewa fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun thumma aghraqna ba'dul baqin inna fi dhalika laaya. Allah ya ce muka tseratar da Annabi Nuhu kuma muka nitsar da sauran waɗanda ba su yi imani da shi ba. Wannan nitsarwar da muka yi musu, Allah ya ce la aya, aya ce. Da haka sai ya zama wala qad taraknaha aya, mun sanya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam ya zama aya ga waɗanda za su zo daga baya. Waɗansu malamai suka ce a'a, ayar da ake nufi a nan ana nufin jirgin ruwan. Shi wannan jirgin ruwan da aka ɗebi mutane a ciki, Allah ya ce wala qad taraknaha aya, haƙiƙa mun bar jirgin ruwan ya zama aya. Ma'ana jirgin ruwan zai ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa, za a ci gaba da ganin shi domin ya zama aya na cewa Allah ya halakar da waɗansu mutane kuma ya tseratar da waɗansu mutane a cikin wannan jirgin ruwan.
Suka ce shine ma'anar walaqad taraknaha aya. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito athar daga Qatada Ibnu Di'ama rahimahullahu ta'ala mu'allaqan a cikin Sahih, cewa al-Imam Qatada yana cewa abqallahu safinata Nuhin hatta adrakaha sadra hadhihi al-umma. Yake cewa Allah ya bar jirgin ruwan Annabi Nuhu a bayan ƙasa har sai da al'ummar farko-farko na wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka riski wannan jirgin ruwan, ma'ana suka ga wannan jirgin ruwan na Annabi Nuhu alaihi salam. Da haka wannan suka ce shine ake nufi walaqad taraknaha aya, domin waɗansu ayoyin sun zo suna ishara akan cewa shi jirgin ruwan shine aya, ba wai halakar da mutanen shine aya ba. Kamar yadda Allah yake cewa fa anjaynahu wa ashabas safinati, sai ya ce waja'alnaha ayatan lil alamin. Mun tseratar da Annabi Nuhu da mutanen da suke jirgin ruwa, ashabas safinati kenan. Sai ya ce waja'alnaha, sai muka sanya ita jirgin ruwan ya zama ayatan lil alamin, ya zama aya ga mutanen duniya gaba ɗaya. Sai suka ce to wannan shine ma'anar walaqad taraknaha aya. Amma dai dukansu gaba ɗaya kowanne aya ne. Halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam aya ne, haka kuma shi kanshi jirgin ruwan da ƙera shi, wanda ba a taɓa yin jirgin ruwa a bayan ƙasa ba sai wannan, to shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Da haka wannan aya ne, wancan ma aya ne, domin shi wannan jirgin ruwan an ƙera shi ne da wahayi, kamar yadda Allah ya ce wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Ka ƙera jirgin ruwan muna kallo muna kula, sannan kuma da wahayinmu mu za mu rinƙa ma wahayi, ka buga kaza, ka sa kaza, ka cire kaza. A samar da jirgin ruwa na farko a bayan ƙasa wanda zai ɗauki mutane su yawo, ya faru ne da wahayin Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan duka ya zama aya ne daga cikin ayoyin Allah mai girma da buwaya. A wani wurin Allah ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Shi kanshi a ɗebi mutanen a cikin jirgin ruwan, shi kanshi aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Da haka kowanne daga ciki aka fassara ayar wala qad taraknaha aya, to wannan ma'anar za ta ɗauka. Illa dai da yawa daga cikin magabata sun tafi akan cewa ayar ana nufin shi kanshi jirgin ruwan, domin jirgin ruwan bayan ya gama zagaye, Allah maɗaukakin sarki ya ce wastawat alal judi, ta daidaita akan dutsen aljudi. Wannan dutsen akan shi jirgin ruwan ya tsaya, ruwan kuma ya kafe ya koma cikin ƙasa. Na sama na ƙasan da ya bulbulo, Allah ya ce muka ce ma ƙasa ya ardu bla'i ma'aki, ya ke ƙasa ki tsotsa ruwan da kika fito da shi. Da haka ƙasa ta tsotsa ruwan ta mayar da shi, ba abin da ya rage sai ruwan da ya sauko daga sama shine ya rage a bayan ƙasa. Da haka ƙasa ta tsotsa wanda ta bulbulo da shi, sannan sai Allah ya ce sai jirgin ruwan ya daidaita akan wannan dutsen na aljudi. Da haka wannan kasancewar shi a sama, kamar yadda wasu malaman tafsiri suke cewa, yana daga cikin dalilan tsaro da Allah ya ba jirgin ruwan, yasa ya ci gaba da zama tsawon shekaru masu yawa, wanda yake a sama ne kaiwa zuwa ga inda jirgin yake yana da wahala, ba kowa zai iya hawa inda dutsen yake har zuwa inda wurin jirgin yake ba. Don haka sai ya ci gaba da zama shekaru masu tsawo masu yawa a bayan ƙasa ba tare da ya lalace ba. Wannan yasa al-Imamu Ibn Abi Hatim da al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsir dukkansu sun rawaito daga Imamu Qatada Ibn Di'ama yake cewa kaman wancan asar ɗin da ya gabata da Imam Bukhari ya fitar a cikin Sahih, yake cewa Allah ya bar wannan jirgin na Annabi Nuhu alaihi salam ya zama aya a jazira, a wurin da ake ce mai Jaziratu Ibn Umar. Wani wuri ne wanda yake tsakanin wake gabashin garin Mosul a Iraq, iyakar wuraren tsakanin Mosul da kuma Iraki da Turkiya. A wannan eriyar a nan ne wannan dutsen na Aljudi yake. Da haka a nan al-Imamu Qatada ya ce Allah ya bar wannan jirgin ne a jazira liyakuna ibratan wa aya, domin ya zama darasi kuma ya zama aya ga al'ummomin da za su zo daga baya. Sai ya ce hatta nazara ilaihi sadru awailu hadhihi al'umma, har sai da farkon wannan al'ummar Ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka samu ganin wannan jirgin ruwan. Sai yake cewa wa kam min safinatin ba'daha fasarat ramadan. Jirgin ruwa nawa aka yi bayan wannan jirgin ruwan na Annabi Nuhu wanda yanzu babu shi a bayan ƙasa, ya riga ya ɓace, ko tokar shi ba ko garin shi ba a gani, ballantana a san an yi wani jirgin ruwa. Amma Allah ya bar wannan jirgin ruwan domin ya zama aya, ya zama darasi cewa Allah yana iya halakar da al'umma duk lokacin da ya ga dama idan suka yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa idan an yi zai halakar da al'umma ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad taraknaha aya, mun barta ta zama aya, fa hal min muddakir. Shin akwai wanda zai wa'aztu ya ɗauki darasi daga wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya bari a cikin al'umma? Ma'ana tambaya ce ake yi, akwai mai wa'aztuwa? Idan akwai mai wa'aztuwa, to ga wa'azi nan Allah Maɗaukakin sarki ya bari a bayan ƙasa. Bayan Allah ya faɗi wannan halakarwar da wannan azabar da Allah ya yi, sai Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur. Yaya kuka ga azabata, yaya kuma kuka ga gargaɗina? Da haka wannan abin da tabbatarwa ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi, ma'ana ya kuka ga irin yadda nake azaba, ya kuma kuka ga yadda nake gargaɗi. Idan azabata ta zo, ya kuka ga yadda take kasancewa? Idan gargaɗi na ya zo kuma, ya gargaɗi na yake kasancewa? Lalle wannan yana tabbatar da cewa ya Allah, azabarka da gargaɗinka tana da tsanani, tana da mu'una, tana da bala'i a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu, ya tsare mu. Da haka wannan istifhami ne ake yi na taƙariri, na tabbatarwa da kuma nuna girman al'amarin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, cewa ya kuka ga azabata, ya kuma kuka ga irin gargaɗina. Da haka mutum ya ji tsoron azabar Allah ta zo mai, kuma ya ji tsoron gargaɗin Allah subhanahu wata'ala ya zo ya riske shi. Shine fa kaifa kana azabi wa nuzur. Na'am. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. Allah ya ce haƙiƙa tabbas mun ji laqad idan ta zo tana ɗauke da mu'akkidat da yawa, ma'anarta wallahi laqad yassarna alqur'an, na rantse da Allah, haƙiƙa tabbas mun sauƙaƙe alqur'ani, mun sauƙaƙe shi lidhikri, domin wa'azi da tunatarwa. Wa'azi ne mai sauƙi, tunatarwa ce mai sauƙi, ba ta buƙatar wata wahala da wani tashin hankali. Mun sauƙaƙe shi ya zama mai sauƙi a wurin wa'azi, a karanta ma ka fahimci abin da Allah yake nufi, a karanta ma ka fahimci saƙon da Allah yake so dangane da waɗannan ayoyin. Allah ya sauƙaƙe wannan a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce mun sauƙaƙe shi lidhikri, domin wa'azi da tunatarwa. Fa hal min muddakir. Allah ya ce to shin akwai mai wa'aztuwa ɗin? Akwai wanda zai wa'aztu da Alƙur'anin ko babu? Ma'ana jawo hankali ne da tunatarwa da faɗakarwa akan wa'aztuwa da Alƙur'ani. Walaƙad yassarna alƙur'ana lidhikri da Allah ya faɗa a nan, sauƙaƙewar da Allah ya yi ma Alƙur'ani a dukkanin ɓangarorin Alƙur'ani gaba ɗaya. Lafzuhu wa ma'ani, a lafazin Alƙur'anin da kuma ma'anonin Alƙur'anin duka Allah ya sauƙaƙe su. Kowa za a iya karanta mai Alƙur'ani ya gane abin da Allah yake nufi. Ba wani abu ba ne wanda sai an je an samo wasu hatimai, ba sai an zo da wani harji da wasu abubuwa da wasu ƙulle-ƙulle sannan za a iya ganewa ba. A Allah ya sauƙaƙe shi wurin fahimta da ganewa, sannan ya sauƙaƙe shi wurin karantawa. Wannan ayar da Allah ya faɗa waƙi'i ne a aikace yake faruwa a cikin mutane. Za ka samu wanda bai san komai a kalmar Larabci ba, ba abin da ya sani na Larabci, amma yana karanta Alƙur'ani karatun da babu wani Balarabe da zai iya wannan karatun. Walaƙad yassarna alƙur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Babu wani littafi wanda za a iya mai wannan a duniya. Babu wani littafi da zai iya ɗaukan wannan a duniya. Duk littafin da ka dirfafa, mai littafin sai ya gane cewa kai ba ɗan littafin ba ne, banda Alƙur'ani. Ƙur'ani ne wanda kowa zai shige shi a kowace ƙabila yake, a kowane yare yake, in dai ya ƙware ya iya Alƙur'anin, zai karanta Alƙur'anin yadda kowa zai karanta.
Saboda sauƙaƙe shi da Allah maɗaukacin sarki yayi, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kalmomin shi kalmomi ne masu sauƙi. Ka je ka karanta ash'ar na jahiliya, kaga kalmomi da suke amfani da su a jahiliya a cikin waƙoƙinsu, ka gane cewa wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. Ka je ka duba tarkibin magana da suke yi, jera jumla da suke yi na fasahar magana, ka zo ka karanta jumloli na alqur'ani, zaka gane wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Haka kuma a wurin ma'ana da fassara da fahimtar abin da yake ciki, Allah ya sauƙaƙe komai na alƙur'ani. Inda ba don sauƙaƙewar da Allah ya yi ma alƙur'ani ba, da shi kanshi nuskar alƙur'anin in aka ce ka same ta ba zai yiwu ba. A ce ga littafin da ya fi kowane littafi daraja a wurin musulmi shine alƙur'ani, a ce ka mallaki kwafi, a ce ka mallaki kwafi ɗaya na alƙur'anin, ta yaya za ka iya samu? Sai ta sauƙaƙewar Allah, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Gashi nan ko ina ka ɗauka ka karanta, gashi nan a waya, gashi nan a ina, ko ina Allah ya sauƙaƙe alƙur'anin ta yadda babu wani mutum musulmi ƙwaya ɗaya da zai zo da uzuri a gaban Allah dangane da al'amarin alƙur'ani. Shine wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Karanta shi a sauƙaƙe, samun alƙur'anin a sauƙaƙe, fahimtar alƙur'anin a sauƙaƙe, komai na alƙur'ani sauƙi ne. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya sauƙaƙe shi, ya saukar da wannan ayar, kuma wannan ayar tana ƙara nuna mu'jizar alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Domin in ba haka ba da sai ya zama wani lokaci ne banda wani lokaci. Amma gashi nan koyaushe Allah ƙara sauƙaƙe alƙur'anin yake, zamani na tafiya, ƙur'anin na ƙara sauƙi a wurin mutane. Haka haddace shi, Allah ya sauƙaƙe haddace shi. A ce mutum ya haddace littafi kamar alƙur'ani, ya karanta shi daga farko zuwa ƙarshe a cikin ƙwaƙwalwar shi kuma yana nan. Wane littafi ne za ka sami irin wannan? Kuma a samu wanda zai haddace, babba ya haddace, ɗan shekara 60 an samu ya fara hadda, ya haddace ƙur'ani, ɗan shekara 70 ta zo bata haddace ƙur'ani ba, ta zo ta fara hadda, ta haddace alƙur'ani. Ɗan shekara 5 ya haddace, ɗan shekara 7 ya haddace, ɗan shekara 10, kowace shekara da tsabakar rayuwa akwai mahaddata alƙur'ani a wannan shekarun. Saboda wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allah ya sauƙaƙe karanta shi, ya kuma sauƙaƙe haddace shi. Sai mutum ya zauna ya tasa alƙur'ani, wani sai ya zauna a cikin shekara ɗaya ya haddace alƙur'ani gaba ɗaya, wani a wata 3 sai ya zauna ya haddace ƙur'ani. Saboda me? Saboda wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. A ɗauko ma wani littafi wanda bai kai rabin alƙur'ani ba, duk muhimmancin shi, a haɗa ka da shi a ce ka haddace shi, kaga irin halin da zaka samu kanka a ciki. Hand out kawai na jarabawa a makaranta aka ce ka haddace, ka dinga wahala kenan. Ana gama jarabawar ya zube, an neme shi an rasa. Amma mutum ya haddace Ƙur'ani ya shekara 50 da alƙur'anin a cikin ƙwaƙwalwar shi, kullum kuma zai karanta shi. Walaƙad yassarna alƙur'ana lidhikri fahal min muddakir. Wanda bai san komai a yaren da alƙur'anin yake magana ba ya haddace, wanda ya iya yaren ya haddace, wanda yake ma asalin ɗan yaren ne shi ma ya haddace, kowa ya haddace, da baƙi da fari da babba da yaro, kowa ya haddace. Saboda sauƙaƙewar Allah subhanahu wata'ala. Wannan zai nuna maka iya wannan ayar da Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr ta isa ta zama mu'jizar alqur'ani. Saboda abu ne aka faɗa gashi nan kuma waƙi'i yana tabbatar da shi ko ina. Duk inda ka shiga sai kaga sauƙaƙewar Allah da alqur'ani. Ana toshe hanyoyin alqur'anin kuma Allah ƙara buɗe wasu ko hanyoyin yake yi. Idan nan ta toshe sai a ga wata hanyar ta ɓalle ta sake buɗewa. Mahaddatan sun ci gaba da ƙaruwa. Kullun ƙara haddacewa ake yi.
Da haka wannan duka sauƙaƙawa ce ta Allah subhanahu wata'ala da horewa ta Allah mai girma da buwaya dangane da Alƙur'ani. Bal ba ma masu hankali kawai ba, har marasa hankali suna haddace Alƙur'ani. Mun ga yaron da ake ta yawo da shi ko ɗan Misra Umar, wanda ma'atuh ne, irin waɗanda suke da matsalar ƙwaƙwalwa ɗin nan, ƙwaƙwalwar shi ta lalace, baya iya magana, baya iya komai, amma ya haddace Alƙur'anin da a duniya kafin ka samu wanda ya ma wannan Ƙur'ani irin wannan haddar sai ɗaiɗai. Kowane shafi na Alƙur'ani ya san wata aya ya fara, ina ne tsakiyar shafin, aya ta nawa ce ƙarshen shafin, kuma wace aya ce, kuma in ka buɗe shafi 10 daga nan zuwa baya da aya kaza zai fara, nambar ayar ta kaza ce. Haka yake, haka ya haddace Ƙur'anin a ƙwaƙwalwar shi. Ko magana baya iya yi, ko abinci baya iya ci da kanshi sai an zuba mai a baki, bai iya ma kanshi tsarki, bai iya komai. Amma Alƙur'ani ya zauna a ƙwaƙwalwar shi, ko kwamfuta ba za ta iya irin abin da yake ma Alƙur'ani ba. Da haka Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Da haka Allah madaukakin sarki ya hore ka ka zama cikin waɗanda za su rinƙa yin hidima ga Alƙur'ani da aiki akan Alƙur'ani, wannan ni'ima ce Allah yake ma bawa. Ni'ima ce Allah yake ma bawa. Shi yasa manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. In Allah ya sa ka a wannan babin, to ka gode ma Allah akan wannan ni'imar, kada ka damu da wani abu wanda ba wannan ba. Wannan shine kololuwar ni'imar da Allah zai yi maka a rayuwar duniya. Da haka Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, mun sauƙaƙe alqur'ani domin ya zama wa'azi da tunatarwa. Shin akwai wanda zai wa'aztu, akwai wanda zai ɗauki tunatarwa alqur'ani ko babu? Da haka istifhami ne ake yi domin a jawo hankalin mutum ya koma hankalin shi da tunanin shi ya koma kan alqur'ani da kuma kulawa da abin da ya shafi alqur'anin.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na'am, sai aka shiga wani kashin wasu jama'ar suma wayanda Allah ya aiko musu da manzo suka ƙaryata, kuma Allah ya halakar da su, domin su ma su sake zama wa'azi ga masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce kazzabat adun, adawa sun ƙaryata, ma'ana sun ƙaryata annabin da Allah madaukakin sarki ya aiko musu, ko kuma sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya, kamar yadda Allah yake kawowa da wannan siyaƙin kazzabat adunil mursalin, adawa sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya saboda sun ƙaryata annabinsu annabi Hudu alaihi salam da Allah ya aiko musu. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, Allah ya ce to yaya azabata ta kasance, yaya gargaɗi na ya kasance akan su lokacin da suka ƙaryata wannan annabi da Allah ya aiko musu. Kamar mai tambaya yayi tambaya ne, wannan istifhamin da aka yi tambaya kamar tambaya aka yi, ya Allah to ya azabarka ta kasance, ya gargadinka ya kasance a kansu? Sai Allah ya ce inna arsalna alaihim rihan, lallai mu mun aiko musu da wata irin iska ne. Haka azabar tamu ta kasance a kansu, mun aiko musu da iska sarsaran. Malamai suka ce abin da ake nufi da sarsaran sun fassara shi da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko shine shadidan, iska mai tsananin ƙarfi. Suka ce shine ma'anar sarsaran, mai ƙara da ƙarfi, kamar yadda Allah ya ce fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha, ta fato cikin ƙara da ihu. Da haka iska mai tsananin ƙara, mai tsananin ihu. A wasu malamai kuma suka ce sarsaran ana nufin mai tsananin sanyi, sanyi mai tsananin gaske wanda yake ƙuna saboda tsananin sanyi, shine ma'anar sarsaran. Da haka waɗannan ma'anonin guda biyu duka Kalmar tana zuwa da waɗannan ma'anonin a Larabci, tana zuwa da ma'anar tsananin ƙara, sannan kuma tana zuwa da ma'anar tsananin sanyi. Da haka waɗannan ma'anonin guda biyu kuma dukansu ayar za ta iya ɗauka. Za ta zo da tsananin ƙara, sannan kuma tana ɗauke da tsananin sanyi gaba ɗaya. Ga ƙara ga kuma sanyi a haɗe a lokaci ɗaya. Shine inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir. Fi yawmi nahsin, akwai ta rana wadda take mai shu'umci, ranar shu'umci, rana ce shu'umar rana wadda Allah ya saukar musu da wannan azabar a ciki. A nan ba ana nufin akwai wata rana ce ta musamman wadda ita rana ce shu'uma ba, a'a, duk inda azaba ta samu mutum to wannan shine shu'umcin wannan ranar. Shine ma'anar fi yaumi nahsin, ma'ana yaumi shu'umin wa sharrin, ranar shu'umci da sharri shine ranar da azaba ta sauka a kansu. Shi yasa wannan yake kore da'awar masu da'awar cewa akwai yaumi nahasin, wai akwai Laraba ta ƙarshen kowane wata, wannan ranar ita ce yaumi nahasin, ba a yin aure a ciki, ba a ƙulla wani abin arziki a ciki, wai yaumi nahasin ne. Wannan duka ba shi da wani tabbaci a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yaumi nahasin a kowace al'umma shine ranar da azaba ta sauka a cikin al'ummar, shine yaumi nahas dangane da wannan al'ummar, ranar shu'umcin wannan al'ummar kenan. Da haka ranar da aka halakar da mutanen Annabi Nuhu ita ce yaumi nahasin a wurinsu. Haka Adawa, haka Samudawa, haka kowace al'umma. To haka a nan Allah ya ce fi yaumi nahsin mustamir, ranar da take ta shu'umci da sharri wanda yake mustamir, mai wanzuwa, mai wanzuwa, ma'ana sharrin da shu'umcin ba zai yanke ba. Tun daga halakar da su sun shiga azaba kenan har zuwa tashin alƙiyama, kuma tashin alƙiyama za su ci gaba da azabar wuta har illa ma sha Allahu, babu iyaka har abada. Shi yasa aka kira ta da yaumi nahsin mustamir. Tun daga halakar da su har zuwa tashin alƙiyama a cikin bala'i suke, ba zai yanke ba. Da haka wannan shu'umcin da sharrin ba zai yanke a kansu ba, don haka aka kira ta yaumi nahsin mustamir. Sai Allah ya ce tanzi'un nas, wannan iskar tana tumɓuke mutane, tana tumɓuko su. Sai aka kamanta su kaman bishiya ce a kafe wadda aka yi mummunar guguwa, guguwar ta zo ta tumɓuko ta daga jijiyoyinta ta kayar da ita a ƙasa. Sai aka ce tanzi'un nasa, tana fusgo mutane. Waɗansu malamai suka ce saboda ƙarfin da suke alfahari da shi suna dagewa a ƙasa, cewa iskar ba za ta iya ɗaukansu ba, in iskar ta zo sai ta tumɓuke su ta kayar da su. Waɗansu kuma suka ce a'a, a lokacin da guguwar ta taso, da suka ga iska ta taso, domin da farko da iskar ta taso sun ɗauka hadari ne. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna, suka ce ai ga girgije nan zai zo, za a yi ruwa yau, ga gari nan yayi baki kirin, sama ta canza, da haka yau ruwa za a yi. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi, ina ba girgije ba ne, abin da kuke cewa in an isa a kawo azaba ne, to gashi ya zo. Allah ya ce rihun fiha azabun alim, wata iska ce a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi a ciki, da haka ita ce ta zo muku. To da suka ga wannan iskar sai suka tattara mutanensu gaba ɗaya a wani kwari, sai aka samu manya mafiya ƙarfi a ciki, suka kakkafa ƙafafuwansu a cikin ƙasa. Ma'ana suka kafe ƙafafuwansu, aka yi rami suka kakkafe a cikin ƙasa, suka rirriƙe hannuwansu yanda za su yi kaman bango su tara iskar. Da iskar ta zo sai Allah ya ce tanzi'un nas, tana tumɓuke mutane daga inda suke a kafe, ka annahum a'jazu nakhlin munqa'id, kai ka ce ginshiki ne na bishiyar dabino wanda aka sare kan shi aka kayar da shi a ƙasa. Haka zaka ga halittarsu. A nan Allah ya sifanta mana su ne a kwance a ƙasa, da girman halittarsu da kuma tsawon halittar, ba abin da za a iya kamanta su da shi sai bishiyar dabino. Malamai suka ce an kamanta su da bishiyar dabino ne saboda babu kai a jikinsu, kaman icen ne kawai a kwance.
Babu kai a jikinsu, saboda iskar idan ta ɗaga mutum zuwa sama tana dawo da shi ne ta kai. Idan ta dawo da shi ta kai, kan ya faɗo sai kan ya tarwatse, sai ya zama babu kai gaba ɗaya a jikinsu, sai gangar jikin kawai. To shi yasa aka ga gangar jikin a kwakwance sai a ɗauka kamar icen dabino ne aka kwantar da shi, saboda babu kai. Da haka shine ma'anar tanzi'un nasa ka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Tana tumbuko mutane, idan ka gansu a kwankwance zaka ɗauka kaman bishiyar dabino ne wadda aka tumbuko ta daga ƙasa aka kayar da ita a ƙasa. A wani wurin Allah ya sifanta wannan iskar da cewa wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Adawa an halakar da su ne da wata iska sarsarin, kamar yadda ya zo a nan, rihan sarsarin. To a nan Allah ya ce fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, wadda take mai utuwi, mai wuce gona da iri, mai ƙarfin wuce gona da iri. Sai Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin. Allah ya sakar musu wannan iskar ne, rihun fiha azabun alim, tsawon darare 8 ana wannan iskar. Wa thamaniyata ayyamin husuma, kwana 7 da dare 8 aka yi ana wannan iskar. Shi yasa a wani wurin Allah madaukakin sarki yake cewa wa fi adin in arsalna alaihimur rihal aqim. Mun aiko ma adawa ar-rihal aqim, bakarariyar iska. Iska ce wadda take bakarariya, bahaguwar iska wadda ba wani abin da yake iya tsayawa a gabanta. Shi yasa ya ce ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karrami. Ba wani abu da take bi ta kanshi, idan ka zo sai ka gan shi ya zama kaman diddiga, sai ta mai da shi diddiga. Komi girman abu, komi ƙarfin shi, in ta bi ta kanshi to sai ta mai da shi kaman karmami. Yadda iska take ɗaukan karmami tana yawo da shi a sama, to haka ba wani abin da za ta bi kanshi face sai ta ɗauke shi ta yi wasa da shi a sama. Shine ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Da haka wannan iskar iska ce wadda take mai tsanani, wadda Allah madaukakin sarki ya tattara azaba iri-iri a ciki. Ga ƙarfin iskar, ga kuma sanyi mai tsanani da yake ciki, sannan kuma ga irin azaba, nau'o'in azabar da ake ma wanda suke cikin iskar. A ɗaga mutum a buga shi da ta kai a ƙasa, a rusa kan gaba ɗaya, a mai da shi gangar jiki babu kai. Duka wannan nau'o'i ne na azaba wanda wannan iskar take ɗauke da shi. Shine tanzi'un nasa ka annahum a'jazu nakhlin munqayr. Sai Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur. Ya kuka ga azabata, ya kuma kuka ga irin gargaɗi na idan ya zo. Da haka ku ji tsoron azabata kuma ku ji tsoron gargaɗi na, domin idan ba a yi abin da na ce a yi ba, azabata tana zuwa kuma gargaɗi na yana zuwa. Kuma irin wannan abin da aka yi ma waɗannan mutanen, ku ba ku fi ƙarfin Allah ba, ba ku gagara Allah ba, kuma ya iya muku irin wannan abin da ya musu. Da haka Allah ya ce ya kuka ga irin wannan azabar tawa, ya kuma kuka ga irin wannan gargaɗin da nake yi waɗanda suka ƙaryata manzannina. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. Allah ya ce haƙiƙa tabbas mun sauƙaƙe alqur'ani domin ya zama wa'azi. Irin wannan wa'azin da aka yi mana na adawa da irin wannan wa'azin da aka yi mana na mutanen annabi Nuhu, lallai wa'azi ne wanda ya kamata mu ɗauki darasi a ciki. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Shin akwai wanda zai wa'aztu? Akwai wanda zai ɗauki wa'azi da darasi a cikin waɗannan kissoshin na waɗannan mutanen da suka ƙaryata annabawa, Allah maɗaukacin sarki ya halakar da su? Da haka wannan shine kiran da Allah maɗaukacin sarki yake yi, gargaɗi ga waɗancan al'ummomin da kuma al'ummomin da za su zo a baya har zuwa tashin alƙiyama, da cewa dole ne al'umma su gasgata manzon Allah, su yi riƙo da abin da annabawan Allah suka zo da shi, ko kuma fushin Allah ya fuskance su. Shi yasa zaka ga duk abin da ake yi na saba ma manzon Allah, abin da Allah yake saukarwa na azaba har yanzu ɗan kaɗan ne, bai taka kara ya karya ba. Har yanzu ba a yi azaba irin azabar da aka yi ma al'ummomin da suka gabata ba, har yanzu azabar Allah ba ta zo ba, har yanzu gargaɗin Allah ɗin bai zo ba.
Har yanzu abin da za mu ce Allah yana mana shine irin faɗakarwa da tunatarwa. Mutum ya ɗan gafala, a ɗan faɗakar da shi a dawo da shi. Amma azabi wa nuzur har yanzu bai zo ya samu al'umma ba. Saboda duka wannan Allah yana faɗa mana ne saboda kada mu kai Allah matakin da zai zo da azabar, ya zo da gargaɗin a cikin al'umma. Allah maɗaukacin sarki muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya sa mu alƙur'ani ya zama wa'azi da tunatarwa gare mu, ya kare mu daga azabar shi da kuma gargaɗin shi da yake saukarwa a cikin al'ummomi gaba ɗaya. Allah maɗaukacin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora mu da su a gaba ɗaya a hanya madaidaiciya, ya ba mu ikon yin aiki da abin da Allah yake so ya yarda, ya kuma ba mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya yaye mana waɗannan bala'o'i da musibu da suke damun mu a wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna bima yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.